Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Kace ta hanyar da zaka biyo musu kenan, sai ki ga sun fanɗare ba sa jin maganarka. Amma idan ka ƙyale su, duk za su yi ne su gama. Yarinyar ta ce kawai take damuwa da Yarinyar ta ce kawai take yarinta ce kawai take damunta. Bahijja dai sai kai da ta dinga gyaɗa mata, da a ce haka ake tarbiyyar yara, lallai da zuwa yanzu babu yara masu tarbiyya da jin maganar iyayensu. Manyan 'ya'yanta ba su cika shiga cikin lamarin gidan ba, tunda ta je sau biyu ta ga gilmawar Habiba. Tana aiki ne da wani textile industry. Tana aiki ne da wani textile industry a nan Abuja ɗin. Ta riga ta gama karatunta, sai dai har yanzu Allah bai kawo mijin aure ba. Idan ta fita wajen aiki tun safe ba ta dawowa gidan sai can yamma. Tana dawowa za ta duba abincinta ta shige ɗakinta abinta. Shikenan, idan ta fita sai gari ya waye. Zayyan da ɗakin shi yake a nan gefen gidan, kamar bus kwata, shi ne ma mai yawan shiga gidan. Tunda ta kula both Litinin da Talata shi ya kai yara makaranta ya kuma ɗauko su. To ta yi tunanin shi yake aikin kai su da dawowa da su gida. A wata makarantar 'yan mata ta gwamnati yake bautar ƙasar shi. To ba kullum yake zuwa ba. Wani lokacin idan ya shigo ɗaukar abinci, nan a falo zai zauna yana ci yana kallon tashar wasan ƙwallon ƙafa. Idan ya samu Bahijja ɗin haka zai cika ta da hira. Ta kula irin mutanen nan ne masu ban dariya da saurin shiga cikin ran mutane. Ba kamar Habiba da ko 'yar hira ba ta zama a yi da ita ba. Akwai wani abu game da matar da yake ɗaure mata kai. Mai gidan kuwa da ba cika zama yayi a gida ba, bai cika zaman falo ba ma sai dare. Idan ya dawo daga wajen aiki zai zauna a falo ya ci abinci ya zauna da yaran shi zuwa lokacin da za su yi barci. Kafin ya tafi ɗakin shi, ita Hajiya Maimuna ba ta zuwa wajen aiki, amma tana da babban shagon salon a nan Gwagwalada ɗin. Bayan wannan 'yar hira da suka yi da Hajiya Maimuna, ta tattara kayan abinci da suka ci ta yi kicin. Can a ƙarƙashin zuciyarta tana jinjina yadda za ta rayu a wannan gida. Ita dai ba ta iya ganin yaro yana ta'asa, ita dai ba ta iya ganin yaro yana ta'asa ba. Kuma ta kasa tsawatar mishi. Ba ta tunanin za ta iya aikata hakan. Idan kuma haka ne, lallai za su sha hirarraki game da haka ita da Hajiya Maimuna. ‘Yar Dudu tana jin hirar da suke yi ta kalle ta cikin girgiza kai ta ce mata, Bahijja, bari in baki wata shawara. Idan kina son zaman ki a nan gidan ya ɗore, ki kuma yi zaman lafiya da mutanen gidan, to ki kawar da kanki akan duk abin da yake faruwa. Ko da kin sanya baki a harkar gidan, kada ki kuma ce za ki dinga tsawatar wa yaranta idan sun yi wani abu da ba daidai ba. Bahijja ta kalle ta da baki a ɗage ta ce, Babu ‘yar Dudu, kamar ya kada in tsawatar musu? Ta yaya ina kallon yaro yana aikata abin da ba shi kenan ba kuma in yi shiru? Gaskiya ba zan iya ba. Don akan hakan aka tarbiyyantar da ni ba. ‘Yar Dudu ta ce, Ni dai abin da zan iya faɗa miki kenan. In ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Bahijja ta tsaya a tsakiyar kicin tana binta da kallo. Ta jima a haka kafin daga bisani ta ja ƙafafunta da suka mata nauyi ta koma ɗakin da aka sauke ta. Washe gari Talata da safe tana cikin barci. Bata jima da komawa barcin asubahi ba ta ji ana faman buga ƙofa. Ta miƙe cikin sauri saboda nauyin da jikinta ya mata. Jiya da ƙyar ta samu ta iya yin bacci.
Tunanin rayuwar gidan take ciki a halin yanzu da wadda ta baro ya cika mata zuciya. Tana buɗe ƙofar ta samu Hajiya Maimuna a tsaye a bakin ƙofa da rigar barci a jikinta mai sulɓi. Bahijja ta gaishe ta fuska ɗauke da mamaki. Bata tsaya jan magana ba ta ce mata, "Bahijja, ko za ki haɗa wa yara abin kari na tafiya makaranta ne yau?" Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Yauwa, na gode." Bata ƙara cewa komai ba ta juya abinta, ita kuma ta koma ɗaki ta sanya hijabi a jikinta ta fita kicin ɗin. Ganin akwai slice bread ya sa ta yi tunanin haɗa musu sandwich wanda za su tafi da shi makaranta. Sai ta soya dankali ta yi sauce ɗin ƙwai wanda za su ci kafin su tafi. Ta gama a gurguje ta koma ɗaki ta tashi yaran. Sai lokacin suka yi wanka suka yi sallah, ta taimaka musu suka sanya kayan makaranta. Ta kwashi jakankunansu suka rankaya zuwa falo, ta zuba musu abincin suka fara ci. Ita ma zubawa ta yi tana ci. Zuwa wajen ƙarfe 7:30 Habiba ta fito daga ɗakinta a shiryenta tsaf. Bahijja ta gaida ta, ta amsa babu yabo babu fallasa kamar yadda ta saba. Bahijja ta fahimci halinta kenan, shi yasa ma bata damuwa idan ta yi hakan. Ta ja kujera ta zauna kusa da Ayuba tana shafa kan yaron. Ta kula tasu ta fi zuwa ɗaya da yaron. Halin shi ya bambanta da na sauran yayyun shi. Ba kamar su ba, sam baya da hayaniya da kauɗin kai. Yana da sanyin hali da kuma haƙuri. Bahijja tana tunanin da a ce zai tashi a wani waje daban ko gida na daban, to haƙiƙa da zai taso haziƙi mai kuma tarbiyya. Sai dai tasowar shi a wannan gidan da yanayin da gidan yake a halin yanzu tana tantamar tarbiyyar yara. Duk cikin yaran Intisar ce mara ji sosai. Baraka ba ta da rawar kai da rashin ji. Sai idan Intisar tana kusa da ita ne sannan za ka ga rashin jinta. Habiba ta tsiyaye ruwan shayi a flask ta haɗa shayi. Bahijja ta miƙa mata biredi ta fara karinta. Suna cikin haka sai ga Hajiya Maimuna ta sake fitowa daga ɗaki, ta tambayi yaran sun ƙoshi da abinci, suka ce eh. Ta ɗauko kuɗin kashewa da sweet da ta saba ba su ta ba su, ta ɗauko tray a kicin ta je ta fara zuba abin kari. Da alama nata ne ita da mai gidanta. Bahijja ta ji daɗi sosai da ta yi tunanin yin abin karin da yawa. Abin da ya bata mamaki shine ganin yadda har ta gama da yaran ba su ɗaga baki sun gaishe ta ba. Habiba dai ta kalle ta sau ɗaya, shine lokacin da ta shiga falon ta ce mata, "Morning Mamsi," shikenan. Da ta gama zuba abin da za ta zuba ta yi wa yaran Allah kiyaye hanya, ta kalli Habiba ta ce mata, "Sweetheart, sai kin dawo ko?" Daga haka ta koma ɗakinta ta mai da ƙofa ta rufe. Tana ba da baya Habiba ta miƙe ta ɗauki jakarta ta yi wa yaran sai an jima. Bahijja ta bi ta da a dawo lafiya, daga haka ta wuce ita ma. Ta kalli agogon bangon daga ta ga ƙarfe 8 ce saura, ta san ba za a jima ba kafin Zayyan ya zo kai yara makaranta. Ta tattara plate da cups da yaran suka yi amfani da shi a cikin ranta tana mita da jinjina kai. Yaran sun iya zuba abinci da yawa wanda suka san ba za su iya ci ba, su kuma jagwalgwala abincin su bar sauran a nan, wanda ko da kuɗi aka haɗa wa mutum ba zai iya ci ba, dole sai dai a watsa su a shara. Zayyan yana shigowa falon yaran suka tashi suna goya jakunkunan su. Bahijja ta gaida shi ya amsa ya kalli kan teburin kafin ya maida kallon shi gare ta ya ce, "Don Allah a zuba min nawa cikin flask a ajiye. Idan na dawo sai in ɗauka." Ta ce, "To shikenan." Har ya juya zai fita yaran tuni suka fita waje, ya sake juyawa ya ce mata, "Ko za ki zo mu je makarantar da ke?" Tunda take Abuja bata fita ko nan da can ba. Ta san hakan will be a good idea tunda dama abin da ya kawo ta kenan, amma duba da irin ayyukan da ke gabanta sai ta girgiza mishi kai ta ce, "A'a, ƙila dai ko gobe in Allah ya yarda ka kai mu. Na gode." Ita kuma bayan ta gyara ko'ina ta ɗauko Kuloli da ake zuba Zayyan ɗin abincin nashi na musamman, ta zuba mishi ta ajiye kamar yadda ya ce. Sauran kuma ta rufe ta ajiye Baba 'yar Dudu. Ɗaki ta koma ta fara gyaran ɗakin. Tana cikin gyaran ne Hajiya Maimuna ta leƙa ɗakin ta sanar da ita cewa za ta shiga cikin gari sallama da abokananta saboda an kira su da yamma za su tashi. Ta mata fatan a dawo lafiya kafin ta fita gidan ya dawo sai ita kaɗai. Bayan ta gama sai ta rufe ɗakinta ta shiga na Ayuba wanda yake kusa da na yaran, nan ma ta gyara.
Wajen ƙarfe 10 na safe ‘yar Dudu ta zo, bayan sun gaisa ta hau aikace-aikacenta da ta saba. Ita kuma ta koma falo ta hau kwashe shara da goge ƙura. Tana mamakin yadda aka yi aka bar falon gidan ya yi wannan ƙurar. Ta dubi ‘yar Dudu da ta fito daga kicin za ta je zubar da shara a can waje. Ta ce mata, "Babu ‘yar Dudu, wai gidan nan babu irin mai shara da sauran ayyuka ne, ko kuwa ta yi tafiya ne?" ‘Yar Dudu ta ce, "Akwai da ajiye aikin ta yi, ai ko wata 2 ba a yi da tafiyarta ba. Yanzu dai ana neman wata 'yar aikin ne, ni dama nawa aikin girki ne kawai. Amma ina ɗan taɓa wasu abubuwan kamar su shara da wanke-wanke. Sai dai kin san jikin tsufa sai a hankali." Bahijja ta gyaɗa kai cikin alamun fahimtar ‘yar Dudu kuma ta fita. Zuwa lokacin da ta dawo, Bahijja ta gama da abin da take yi a falon. Ta kalli ‘yar Dudu da take shigowa falon ta ce mata, "Babu ‘yar Dudu, ko Anty Habiba tana barin makullin ɗakinta a gida? Ina so in shiga in gyara mata ɗaki."
Haka ta ji yaran gidan na kiranta, don haka ita ma ta bi ayarinsu tunda ko babu komai ta girme ta. ‘Yar Dudu ta kama baki kamar Bahijja ɗin ta tambaye ta duniya da abin da ke cikinta ne gaba ɗaya. Ta ce, "Ke raba ni, Habiba ai babu mai shigar mata ɗaki a nan gidan, musamman ma idan ba ta nan. Ko tana gidan ma sai ta ga dama take bari wani ya shigar mata ɗaki. Balle ba ta nan, mahaifiyarta har ta gaji ma yanzu ba ta shigar mata ɗaki. Gyaran ɗaki kuwa ita take yin kayanta, babu 'yar aiki da take shigar mata ɗaki." Bahijja ta ce, "Ikon Allah." Daga haka bata sake cewa komai ba, ta juya ta koma ɗakinta. Kanta ɗaure yake da irin rayuwar wannan gida da take ciki. Tana yawan tambayar kanta shin rayuwar gidansu ce kaɗai hargitsatstsiyar rayuwa, mara kai balle ƙafa, mara alƙibla balle ma'ana. Sai dai a yanzu ta samu amsar tambayarta. Wataƙila kowane gida yana da nashi issues da matsaloli, tarin damuwoyi da rashin alƙibla. Ta zauna a gefen katifa jiki a sanyaye, ta yi zaton yawan iyali ne kan jawo gazawar iyaye wajen tarbiyyar da yaransu, kamar dai gidansu. Ta fi ta'allaka rashin tarbiyya ta yaran gidansu da yawa da suka yi a gaban iyayensu, ga kuma rashin wadataccen ilimi daga iyaye mata har 'ya'yan. Amma yanzu ta sake juya alaƙar tunaninta zuwa wani wajen daban. Ƙila ba laifin yawa ba ne kawai, ƙila laifin har da na iyaye. Kwanciya ta yi, cikin sa'a ba a jima ba ta yi barci, ba ta tashi ba sai da aka kira sallar azahar. Da yamma mota biyu aka yi zuwa raka su Hajiya Maimuna filin jirgi. Mota ɗaya Habiba take tuƙawa da yara a ciki, shi kuma Zayyan ya ɗauki iyayen a bayan motar shi, Bahijja tana gefen shi a gaba. Kafin su tafi sai da Hajiya Maimuna ta ɗauki kuɗi masu yawa ta bata saboda buƙatun yau da gobe. Ta yi mata godiya ƙwarai. To ko a filin jirgi ma bayan sun kai su sai da mai gidanta ya ƙara ƙirgo wasu kuɗin ya bata, ta ba wa Bahijja ɗin. Wannan karon har ta ƙi karɓa ma sai da ta ga Hajiya Maimuna ɗin ta ɓata ranta sosai. Tana faɗin wato dai bata ɗauke su a matsayin iyaye da za su iya ɗaukar ɗawainiyarta ba ko? Sannan ta karɓa tana godiya. Ba su jima ba suka juya suna masu yi musu bankwana. Washe gari ma ita ta sake haɗa abin kari, a fahimtar ta dama can Hajiya Maimuna ce mai haɗa abincin. Tun da dai ita tunda ta je gidan bata ga ƙafar Habiba ta taka ta shiga kicin ba. Yau ma kam.
Ta bi Zayyan da yara zuwa makaranta. Bayan sun ajiye yaran, ya shiga gari da ita, sun yi yawo sosai kafin suka koma gida. Yana ajiye ta ma ya sake fita, ita kuwa tana zuwa ɗaki da ta rage kayan jikinta sai ta fita falo wajen 'yar dudu. Haka tsarin ya ci gaba da tafiya, kullum za ta tashi ta haɗa abin kari a karya. Wata rana ta bi su Zayyan, ranar da ba su fita ba kuma sai ta zauna ta yi 'yan gyare-gyare ko ta kira gida su yi ta waya kafin 'yar dudu ta zo su hau aiki.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.